Masu kallon mu za su so su ji su cikakken sunanka da kuma adireshinka.
A sunana Fatahu Umar Fandogari, imam na masallacin Bypass na Maulan Shehu Dahiru Usman radiyallahu anhu.
Zuwa yanzu jama'an gari suna ta cece kuce, ko yana tufa albarkacin bakin shi game da hukuncin da ita gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka na kwashe almajirai. Ko za ka iya gaya mana yadda lamarin ya faru, ganin cewar wannan lamari ya fara daga nan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu?
Alhamdulillah, da yake ni ne shugaban makarantun Maulan Shehu radiyallahu anhu na Kaduna da kewaye baki ɗaya. Wannan abu ranar Laraba bayan ƙarfe 12:30 na dare aka taso sojoji da 'yan sanda da civil defense da Castela da ƙato da gora, wato masu dai aikin kaki, sun zo nan sama da mota 36, yadda ka san yaƙi. A haka ɗalibai suna kwance suna bacci ba tare da sanarwa ba da duban keta haƙƙin ɗan adam. Ana kwance ana bacci a wannan waje, suka zo suka dinga buga tear gas, suka ruɗe wurin da tear gas, suka tada hankalin mutane, suna fadawa cikin har cikin gida. Akwai yaro cikin yaro ƙanana da suka ɗauka wanda ka ga baban shi nan, ga mahaifinsa nan, wannan shine mahaifinsa, yaro ƙarami yana nan a hannunsu. Cikin gida kuma suka shiga suka ɗauko shi a wajen uwarsa, wai suna ɗaɗe suna ɗiban almajirai don wulakanci. Kuma da sojoji da 'yan sanda da Castelia da Rob masu dai kaki a nan gidan Maulan Shehu, ba sanarwa, ba a sanar ba, kuma ba mu san menene dalili ba, ba mu san me muka yi ba. Domin a wancan lokaci na farko da aka yi corona ta farko, an gayyace mu wurin limamai na garin nan. Ni ina daga ciki, alhamdulillahi, cikin limaman da aka gayyata na wannan masallaci namu mai albarka na nan bakin ruwa Bypass na Maulan mu Shehu Dahiru radiyallahu anhu. Na halarci wannan taro, aka ba da sanarwar cewa ga wata sabuwar annoba da ta shigo, ita ce corona. Saboda haka wannan annoba ta corona ana bukatan za a dakata da makarantu tun daga primary school har ya zuwa university, kowa zai koma gida, da sauran private ɗin makarantu da sauran makarantun allo da islamiyoyi. Aka ba da sanarwa a nan take. Tun kafin mu taso daga wannan taro na buga ma Maulan mu Shehu, na shaida mashi ga abin da ake ciki. Ya ce yanzu nan kafin ma a sanar a rediyo da kafafen watsa labarai, a sallami ɗaliban makaranta gaba ɗaya, kowa ya tafi gida. Na zo aka tara su a nan gaba ɗaya, yana nan a cikin a recording. Aka sanar da kowa, aka kuma tafi. Dalilin kenan da kake ganin wurin ga yadda yake, wanda kowa ya san da ba haka wajen yake ba. Kowa ya koma gida. Mu mutane ne masu bin umarni. Shehu radiyallahu anhu jawabinsa kenan kowane lokaci, a yi biyayya ga hukuma. To amma mu mun rasa menene muka yi aka zo aka yi mana wannan cin mutunci na watsa mana ɗalibai cikin dare, suna kwance suna bacci. Ba karatun a ga suna yi da allo, ballantana ce an zo musu lokacin ai gashi an gansu suna karatun allo.
A mahanga a iya cewa kuna tunanin me kudirin gwamnati na dalilin ta na aikata wannan lamari?
A ni ban san, ba mu san kudurinta ba. Wannan da ya shafi wulakanci da cin mutunci da sauran sun da sun san Maulan mu Shehu yana nan, kuma gidansa ne, kuma duk duniya sun san shi, ba wai nan Najeriya, ba wai Afirka ba, duk duniya an sani, kuma yana nan da rayuwarsa. Ya kamata a ce su sanar da shi ne abu kaza da kaza da kaza, muna bukatan kaza da kaza da kaza. Shehu zai yi umarni, zai kuma bugo waya, kuma za a ɗauki wannan acting a kai. Amma haka nan mota 36 na jami'an gwamnati cikin dare, ana kwance ana bacci, a zo a firgita mutane ana buga tear gas. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne.
Na fahimce ka, su gwamnatin jihar Kaduna ba ma su sanar muku da cewar za su zo su ɗiba ɗalibai ko a ce sun ba ku notice dangane da cewa kun mai da ɗalibai?
Ba wanda suka ba notice a kai. Notice ɗin da aka ba da cewa batun makarantu kowanne an dakatar da batun makarantu saboda wannan bayani da ake magana na corona ɗin nan na biyu. To kuma ba karatun aka zauna ana yi ba. Da daddare ne fa suka zo, 12:30 na dare, cikin kungurmin dare suka zo fa suka yayimi ɗalibai suna jefawa a cikin mota.
Idan ƙudurinka ne, ko mu ce a mahangarku, me ya kamata gwamnati a ce ta yi ba wannan ba? Idan
Ya kamata a ce a sanar ne ga abu kaza da ake magana, kuma sun san wane ne mai gidan, ba ɓoyayye ba ne, kuma ba za su rasa lamban wayansa ba. Ko da ba wayan shi ba, suna da lambobin wayan mu ƙanana da za su bugo su magana. Already da sun zo su samu su wane ne malaman makarantar nan, ina shugaban makarantar yake, su same ni su yi magana cewa ba ma buƙatar kaza da kaza da kaza da kaza.
A tunaninka, wani matsala ne gwamnati ya kamata a ce ta magance, ganin cewar su wa'annan almajirai dama ba a san su da tada rigima ko makamancin haka ba?
Wallahi matsaloli ne ga sunan ba sa kidanyuwa, suna da yawa. Daga ciki, yana daga cikinsu ƙungurmi irin abin da yake faruwa a hanyar Birnin Gwari na kidnapping da kashe mutane da ake yi. Shi ya kamata hankali ya ba da ƙarfi akan wannan, da kuma irin masu bin wurare suna anshe ma mutane wayoyi da sauran miyagun abubuwa da yake faruwa da mashaya da sauran abubuwa wanda bai dace ba, ga su nan birjik. Amma ba wai a zo a samu almajirai a fada masu cikin dare suna kwance suna bacci, ana ɗaukar su ana jefa su cikin mota don wulakanci, don wulaƙanta Alkur'ani ba.
Zuwa yanzu a iya cewa wani hali wa'annan almajiran suke ciki?
Su suka san halin da suke ciki, don sun hana amma je a gansu. Su suka san halin da suke ciki, duk sun ƙwace su sun kai su can camp wajen alhazai, sun hana aje a gansu.
Zuwa yanzu tunda aka ɗiba almajiran nan, ba wanda ya sadu da su a matsayinka na shugaba?
Ni na je, sun ce ba za su bani dama in gansu ba. Na je, sai dai akwai guda ɗaya da suka ɗauka, ɗaya daga cikin malaman makaranta, suka tura shi ya zuwa CID quarters can Police College da suka kai shi. Shi kuma akan suna wai tuhumar ya yi fada da shi ɗaya daga cikin jami'ai a lokacin da ake ɗaukan yaran a jefa. Amma yanzu shi yana gida.
Zuwa yanzu a iya cewa wani mataki kuka ɗauka dangane da faruwar lamarin?
Matakin da muka ɗauka, duk gashi nan duniya tana ganin abin da ya faru da irin wulakancin da aka zo da cin zarafi da aka yi mana a wannan gidan maulanmu Shehu radiyallahu anhu. Cikin kungurmin dare 12:30 aka zo aka dinga ɗiban ɗalibai suna kwance suna bacci, ana jefa su a mota ba tare da sun yi ma kowa komai ba. Kuma ba wannan ne matsala da take tattare a cikin wannan jiha tamu mai albarka ba.
Masu kallon mu za su so kaɗan ba da takaitacce ko in ce kalilan na dangane da alkhairai da ita wannan kafa ta, ko in ce foundation na Sheikh Dahiru Usman Bauchi take bayarwa.
Alhamdulillahi.
Ganin karatun Qur'ani tun daga kan ma'addata da sauransu.
Alhamdulillahi, duniya gaba ɗaya ta san cewa da ba don girman wannan bawan Allah ba da yake lafa jama'an musulmi akan nuna masu koyarwa ta musulunci, da yadda za a ƙaunaci juna, da yadda za a haɗa kai, da yadda za a ibadan Allah, da yadda za a lallashi waɗanda mama musulmi ba, a nuna masu tarbiyya ta musulunci, ba a riƙa fada da su ba, a jawo su don saboda su ji kamshin musuluncin. Ta dalilin haka ne za su shiga musuluncin, kuma dalilin haka ne ake yawan samun shiga musuluncin, don saboda fahimtar da musulmai da ake yi da sauransu, da kuma duk matsalolin da ta taso a ƙasan. Maulan Shehu zai tsaya tsayin daka ya lallashi jama'a, ya lallashi bayan Allah, a ya nuna ga hanya mafita wanda shine shari'ar musulunci ta ce, ga abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Ta dalilin haka ne aka samu komai yana ta ci gaba, ana zaune lafiya, ana samun ci gaba da bunƙasa da addu'o'i da ake makasan, saboda duk bala'o'an da za su taso su shigo ƙasan ana na ana ta addu'a kai, saɓanin wasu ƙasashe da Allah bai ba su irin wannan dama ba, gashi ana ta samun bala'o'a daban-daban.
Da kuma karatun Alkur'anin nan da ake yi don saboda ci gaban addinin Musulunci da ci gaban samun mahaddata Alkur'ani da ake yi, don saboda kiyaye wannan Alkur'ani da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantsuwa sai ya kiyaye shi: "Inna nahnu nazzalna zikir wa inna lahu lahafizun." To sai da waɗannan mahaddata, waɗannan magana da Allah ya rantsuwa a kai da shi ne take tabbata, ba wai da yawace yawace da sauransu ba. Kuma da wannan wulakanci a ce nan gidan ne za a zo a yi wannan. Shehu yana nan da rayuwarsa, yana nan, kuma ba a je an sanar da shi ba don wulakanci. Kuma bayan nan, irin abubuwan da ke faruwa, ana jin wasu suna wai ikirarin wai wasu malamai na karantar da karatun allo wai ana biyan su wasu wai kuɗaɗe. Wannan ƙarya ne. Ni dai ban san wani wanda ake biya kuɗi a wannan makaranta ta Maulan Shehu ba, wanda gwamnati ke biyan shi kuɗi, ko 7,000 ko 5,000 ko ma nawa ne, ban sani ba. In ma akwai, ban sani ba, ballantana ma babu. Da akwai, da na sani. Wannan duk mai faɗa irin wannan maganganu ƙarya yake yi, kuma a duk inda zai faɗa, zai faɗa ƙarya yake yi. Ba wannan, ba mu san da wannan ba.
Zuwa yanzu a iya cewa wani kira kuke da shi kai tsaye zuwa ga ita gwamnatin tarayya gurin ganin ta ɗauki mataki a gaggauce?
Wallahi ana ci ma gwamnatin tarayya mutunci, don saboda wannan al'amari da ake yi ba constitution ɗin ƙasar nan ya tsara wannan ba, bin son zuciya ne. Constitution ɗin ƙasar nan ya ba damar kowane ɗan Najeriya ya je a ko'ina a Najeriya ya nemi arziki ko kasuwanci ko karatu ko ma menene. Ƙasarsa ce, ƙasar da aka haife shi ce, kuma yana da dama akan haka. Aka rusa wannan don saboda an maida constitution ɗin a banza, an raina gwamnatin tarayya, don gwamnatin tarayya ta san da haka. Ba wani gwamna da zai ce kada a shigo cikin jiharsa, kada a zo a yi maka a karatu a cikin jiharsa. Kuma gashi karatun bokon nan daga nan har America ana tafiya, daga nan har ko ina ana tafiya, a je kuma a yi a je makarantar. Amma mu gashi na addinin Musulunci, saboda an raina Musuluncin, su kuma gurɓatattun musulman ba sa goyon baya akan duban yaya wannan al'amari yake. An farauce su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Dama kafirai suna so ku kafirce kamar yadda suka kafirce don a zama ɗaya. Dalilin kenan da suke barbaran waɗanda suke ikirarin su musulmai ne, amma suna neman hanyoyin da za su bi su karya addinin Musulunci, su karya karatun Alkur'ani. Amma in ba haka ba, bai kamata irin waɗannan abubuwan su riƙa faruwa ba, don saboda constitution ya ba da dama ko ina ɗan Najeriya yana da yancin ya je, yana da yancin kuma ya je ya karatu, kuma ba a ba da daman wani ya ci mai mutunci, ya ci mai wulakanci ba. Suna ganin jama'a kamar wani illiterate ne, ba su san abin da suke ciki ba. Wallahi idan mu abu ɗaya yake, mun san abin da muke ciki, ba illiterate ne muke ba. Don saboda a cikin mu akwai waɗanda mahaddacin Alkurani ne kuma farfesa ne a karatu na boko. Wasu ga sunan sun gama secondary school, wasu sun gama university, wasu kuma suna cikin ƙoƙarin yin digiri din. Amma wannan wulakancin da irin waɗannan abubuwan yake faruwa don saboda cin mutunci da wulakanci, da kuma ana so a fake da wata ƙungiya cewa ya za a yi a ci mutuncin Maulan mu Shehu, shine kawai wasu suka ɗauki wannan dama don su zo su yi wannan al'amari, wanda cikin dare ɗan adam ba sanarwa. Ai ya kamata a sanar ne cewa ga abin da ya faru, gashi za a zo. Ai gwamnati ce, ba za a yi mata bore ba. Amma cikin dare ku ɗauko mota sama da 36 don wulakanci, ku zo ku dinga buga tear gas, ku shiga cikin gidan matan aure kuna bugu, domin a cikin gidan matan auren ne suka sun kuto mana ɗaya daga cikin yaranmu, yanzu yana can, ƙarami ne, yana can, sun hana a je a gan shi. Wasu daga cikin waɗanda suke a wajen sun ce daga biredi sai pure water ake basu. Ina ɗan adam da safe zai karya da biredi da pure water? Kuma gwamnati.
Wani kira kake da shi ga sauran hukumomin shari'a wurin ganin sun shigo wannan lamari domin a kawo adalci da
Akwai kungiyoyi daban-daban. Akwai ƙungiyar lura da yancin ɗan adam, human rights, suna nan sun ga irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, kuma suna ji a kafafen watsa labari. Wannan abu ba ɓoye yake ba, sun san kuma wulaƙanta ɗan adam ɗin da ake yi. Bayan haka nan akwai lauyoyi na duniya na Musulunci, sun san irin abubuwan da ke faruwa.
Kaga daga cikin yaranmu da aka zo aka saboda wannan hada zo zo nan don a gan shi, a haka aka ɗauke shi, aka yi wuji-wuji da shi na kura, aka zo aka buga shi. Ku dubi yaro, ku dubi tabo, jini ne ya dinga zuba a jikin shi, sai da aka mai ƙarin ruwa da ƙarin jini.
A iya cewa shi wannan yaro ba su tafi da shi ba kenan?
Yaro ne, duk yara ne ƙanana. Daga ɗakin iyayensu mata aka ɗauko su, don sun kutsa har cikin ɗakunan matan aure. Yanzu akwai ma wasu, wani yaro yana can a hannunsu, daga wurin uwarsa suka ɗauko su, yana bacci don wulakanci.
Mun gode. Zuwa yanzu a iya cewa wani sako shi Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala
Maulan mu Shehu bai riga ya yi magana ba tukunna akan wannan abu, saboda ganin cewa yaya wannan abu a haka zai riƙa faruwa. Sun ɗibi ɗalibai sama da 60 da wani abu a can wajensu.
Masu kallon mu za su so su san cikakken sunanka.
Sunana Muhammad Rabiu Mikael.
Menene dangantakarka da ita wannan makaranta ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi reshen jihar Kaduna?
Wannan makaranta ita ce dukkan rayuwata, saboda maulanmu babu yadda za a yi in faɗi kaina ba ta sunan shi ya shigo ciki ba.
Na'am. A iya cewa kana da mata?
Ina da mata da yara guda 10.
A ina kake da zama?
Nan cikin gidan makaranta nake, saboda gidan shehu ko ina makaranta ce gida ne.
An ce kana ɗaya daga cikin shaidu na gani da ido game da wannan lamari da ya faru na kwashe almajirai a gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Eh, haka.
Iya mana ƙarin bayani da yadda ka samu abin?
Gaskiya ne, kamar abin da duniya take faɗa, an zo ɗiba almajirai ne, amma mu abin da muke kallo an zo kwashe mu ne gaba ɗaya. Da yanci almajiri za a ɗauka yaranmu da suke karatun allo suna kwana cikin ɗakunan da aka tana don kwanciyar su, amma an shigo har mu da su muke karantar da su, an faffasa ɗakunan mu, ana dukan ƙofi, muna kiran cewa ɗan ɗakunan mata aure ne. Wannan dalilin a cikin wanne ne aka ɗauki yaro na babba guda ɗaya.
A cikin ɗakin ka inda kake da matarka aka shigo aka ɗauki yaron?
Ba cikin ɗakin aka ɗauke shi ba, an je buga, na fito, sannan yaron ya riga ya waje, a nan waje suka ɗauke shi.
Bi ma'ana sun shigo cikin gida, kai kuma kai da iyalinka kuna cikin ɗaki kuma aka tafi da yaron.
Yawwa, mun sun shigo cikin gida suna buga ƙofi, yaron ya fito, ni ma na fito, a nan waje ya fito waje suka ɗauke shi a waje, ba wai sun ɗauke shi a cikin ɗaki ba ne.
Zuwa yanzu a iya cewa sun ɗiba ɗalibai kamar guda nawa?
Gaskiya ba mu san iyakarsu ba, saboda dalili ƙwaya ɗaya ne, duk wani sun tsarin karatunmu ya sani ba ma yin karatu ran Alhamis da Juma'a. Sun shigo mana cikin dare ran Laraba. A yau Juma'a yaran mu suna fita zuwa ɗan gidajen da suke ayyuka, ana sallamar su, dan ba wannan yawon baɗaɗi da ake magana kan shi kan titi ba, haka yaran mu suke yi ba. Saboda inda suke aiki ana ba su abin da za su ci. To ranar Alhamis, Juma'a ba mu da lalle cewa sai muka kowa da aka soma cikin dare ranar Laraba, Alhamis, Juma'a, yau Asabar ga hannun muka samu kama ciki, za ka musan mutum ne aka ɗauka ba.
Zuwa yanzu ka san halin da ɗanka yake ciki da kuma sauran ɗalibai gaba ɗaya?
Wallahi ban sani ba, mun dai san suna ga inda aka je aka ga su aka ajiye su, amma an hana maganin su, mun dai san suna gurin.
Zuwa yanzu wani mataki kuka ɗauka?
To mu iyakan mu kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne baya nuna mana wani abu in ba mai da lamarin mu ga Allah ba. Yau in wasu aka yi wani abu da ana ɗauki zanga-zanga, ana ta abubuwa daban-daban, amma ya ce mu yi haƙuri mu zauna mu jira mu ga abin da gwamnati za ta yi.
Wani kira za ka yi ga ita gwamnatin tarayya gaba ɗaya gurin ganin sun shigo cikin wannan lamari?
Kiran mu da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ko ba sa ƙaunan mu, su maida mana da biki da mu aka yi amfani da kan cewa mu taimaka musu a wancan lokaci da ba su da komi, muka taimaka musu da ƙuri'unmu da kiranmu da manyanmu da suka kira a duba a yi musu, aka yi musu. Yanzu sun dawo, wannan shine bikin da za su maida mana da ƙarfinmu da komi da addu'o'i da komi mun yi dan su zama haka, sun zama suna wulaƙanta mu.
A iya mahangar ku a iya cewa ya kuka hangi wannan lamari?
Mahangarmu suna neman su yi wa addinin Musulunci illa ta fuskar karya makarantun Alkur'ani. Duk wata makaranta da za a ce ana hada Alkur'ani, ba mu ce ba a yi ba, amma inda riƙon Alkur'ani yake ta hanyar makarantun allo ne. Inda duk za a ce an haddace Alkur'ani, ba a isa a rubuta shi ba in ba da allo aka haddace ba. Muna da makarantu a Najeriya da yawa, ma'ana makarantun shehi su ne makarantunmu, su ne kayanmu, su ne komi namu. Dina muke da su da aka ce wane ma da ce za mu ɗauko shi mu sa mai allo ya biya ya haddace. Yaro da aka ɗauka Yanzu haka yana cikin mahadatan da bayan wannan corona da shi za a yi saukar ya haddace Alkurani, yau yana hannunsu. Eh.
Wani kira kake da shi ga gwamnati gurin ganin ma kwaskwarima suke so su ma ita wannan tafiya ta karatun allo sun yi ba su ɗauki wannan mataki na dace?
Magana kwaskwarima akan magana karatun allo, wa'inda suke da kyakkyawan tunani da hankali da ƙaunar lamarin nan suna tunanin yadda za a gyara, amma su ba mu amince da cewa wai gyara suke nema ba. Muna kallon su na matsayin cewa a ɓanna kawai suke nema su haifa bayan ƙasa. In an daina kan hajjar Alkurani, lalle bala'i zai sauka, ko sun sani ko ba sani ba. Ma abin da suke nema kenan, mu to da su kenan kawai. Amma in gyara ne, akwai hanyoyin da ake bi na cewa wannan abin ya samu matsala, za a gyara ga kowane abubuwan. Wannan kuwa da asalin masu makarantun allo za a zauna, ba wasu 'yan kungiyoyi ba. A je me yi matsalar ku, ya za a taimake ku da wannan da wannan da wannan, ba wai irin wani abu ba. Amma an shigo mana da bindigu, ga barayi nan ko ina sun kori garuruka. Yawan masalatan Juma'a sun fi ƙarfin 60, duk an daina sallah cikin su. Ka tashi tun daga Buruku zuwa Birnin Gwari, akwai garuruka masallatai an kulle sun ba su da iyaka. Ga sunan a Kaduna zuwa Abuja, ga can duk junction zuwa Mina, mutum nawa ne masallatan an kukulle su. Amma sai mu masu kanta da Qur'ani dole mu ga cewa a addinin Musulunci ake tuhuma, addinin Musulunci ake so a wulaƙanta.
Menene sunanka?
Kasim.
A ina kake da zama?
A garin nan.
Wani gari kenan?
Kaduna.
A wani anguwa?
Anguwar Shehu Ɗahiru Bauchi.
Na'am. Na ga ciwo a fuskarka, ya aka yi ka ji wannan ciwon?
Ni ne cikin bacci ne, sai na ji ana buga min wani abu a nan a goshi, sai na falka na ga hayaƙi ya murɗe, sai an ka ɗauka an ka kaura ni gaban goma, sai yar ne ni gurba can, sai an ka ga ni gana gurin na tsira.
A ina waɗanda suka zo suka kaura maka suka same ka?
A nan cikin wajen nan nake a bacci.
Da mamanka da babanka suna nan garin ne?
Eh.
Kai baka cikin almajiran da aka zo za a kwashe?
Eh.
Bayan sun kakkaura maka, sun bubbuga, sun bubbuge ka, me yasa ba su tafi da kai ba?
Ni gudu ne kawai.
Waye ya kai ka asibiti aka maka magani? Dan na ga bandeji a fuskarka.
Malami.
Malamin ku? Zuwa yanzu a iya cewa an ɗiba abokananka da sauran ɗalibai, ka san su nawa ne?
A'a.
Za ka iya gaya mana wasu daga ciki sunayensu?
Eh.
Dawa dawa ka san an ɗiba an tafi da su?
Ni dai na san dai an ɗibi wasu da, amma ba zan iya kawo sunansu ba.
Eh, baka san kowa daga cikinsu, baka san sunansu ba?
Eh.
Amma akwai abokananka a ciki?
Eh.
Ka san halin da suke ciki a yanzu?
A'a.
To yanzu ya kake jin kanka ganin cewar ka ji ciwo sosai?
Ni yanzu ko ban iya kallon rana haka, sai dai in ina tafiya ko sallah da kai na ɗan dole kai na haka, sai in ji nan ɗina ko ina na ciwo.
Kuma wa'innan da suka zo suka ɗiba almajirai a nan su ne suka maka haka?
Eh.
Kuma suka wuce suka baka guri?
Eh.
To yanzu me kiranka ga gwamnati?
Ni ko ban kira gare.
Me kake roƙo gwamnati ta maka?
Ni ina dai roƙon Allah ya kawo ƴan uwana lafiya.